Zan yi magana akan wasu maganganu da wannan baiwar Allah ta yi, waɗanda maganganu ne wanda ya kamata ma a ce ire-irenmu mun riga ta yi, ita kuma sai ta riga mu yi, domin abin da ta faɗi gaskiya ta faɗa, kuma gyara ta kawo, kuma wani abu ne da Musulunci dama ya yi babi a kansa a ilimance. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a ingantaccen hadisin Bukhari da Muslim. Dukan ku 'yan Islamiyya ne da yawa, kun karanta wannan hadisin a cikin Bulugul Maram, kun karanta a Umdatul Ahkam da gurare da yawa irin su Riyadus Salihin, duka kun karanta. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Iza khadaba ahadukum imra'atun", idan ɗayanku yana neman auren wata mace, to in ya sami iko ay yanzura ila ma yad'uhu ilaihi falyaf'al, aw kama qala. Annabi ya ce in ɗayanku yana neman auren wata mace, to muddin ya samu dama da ikon da zai iya kallon wani abu da zai ɗau hankalinsa zuwa ga aurenta, to ya aikata hakan. Da wannan malamai suka yi maganganu uku. Wasu malamai suka kalli ma hadisin a zahirinsa, irin su shugaban mazhabar Zahiriya, ya salam, kan na gama bidiyo sunan zai domin shi yana da fahimtar cewa ma Ibn Hazm yana da fahimtar cewa shi in an fahimci wannan hadisin a ganin sama, yana ganin kanka aure mace ya kamata ma ta tuɓe kayanta ka ga ya take, kakka je ka aure abin da ka aura daban, kuma bayan ta je ta tuɓe ka ga ba abin da ka ba. Kun gane? To sai wasu malamai suka ce a'a, hadisin nan ba zai hukuntar da haka ba, in aka yi haka an zurfafa da yawa. Hadisin dai zai iya ba da ma'anar cewa ta sawo kaya irin na al'ada, kar ta sa hijabi ta rufe ko ina, ta sawo kaya a tamfarta, ta ɗaurinta a tamfarta cif cif, ta zo da irin da shigar da za ta iya bayyana ma da komai yana nan a yanda yake, ko kuma rana ta kusa faɗuwa. Kun gane? To akwai buƙatar wannan. Malamai suka ce wannan hadisin iya nuna haka kuma lallai. Sai wasu malamai kuma suka ce a'a, ta sa hijabi gaba ɗaya. To sai wanda suka ce a sa hijabi aka ce sun zaƙe da yawa. Dama ko ba wacce zaka aura ba ce, in ta sa hijabi ai ka iya ganin ta, kaga ba bambanci kenan. Shi kuma Ibn Hazm ya zurfafa da yawa da ya ce a tube. Amma na farkon nan lalle magana su ita hadisi yake hukuntarwa. Kan ka auri mace kana buƙatar ka sanya take, abin da kake gani a haka yake. A nan za ka fahimci issue ɗin mata masu yin ciko a gaba da baya. Kamar yadda ita wannan baiwa Allah ta yi magana, duk wacce za ta yi ciko ta nuna ƙugunta saɓanin yadda yake a halitta, ta nuna ƙirjinta saɓanin yadda yake a halitta, kuma abin hatta kai ga wanda zai aure ta ma akan haka aka gina shi. Yau ina ma laifin a bariki, dama yau dala ce. Amma wanda za ki aura ma ki gina shi akan wannan cikon, anya ku babu ranar da wannan aikin zai tashi? Akwai rana, ta kila ma ranar farko. To wannan duk wanda ya auri mace a wannan tsarin, ita Aisha Humaira ma ta yi adalci, ta ce maza su yi haƙuri, in ka auri mace ka ganta a haka ka yi haƙuri. To ita ta yi adalci ma ai. Ni inda ni ne a nawa adalcin ma cewa zan yi, duk wanda ya auri mace ya same ta saɓanin wannan abin da ta nuna ma ƙarya ta yi, to iya da mafi alkhairin zaɓi guda biyu: in sha'a yamsakha, in ya so ya riƙe ta, wa in sha'a dallaqaha, in kuma ya so isake ta. Bai wa kowa laifi ba, bai kowa laifi ba. In ka so ka riƙe, in ka so ka sake ta. A to me yasa Annabi ya ce in za ka auri mace kai ƙoƙari ka ga abin da zai ja hankalin ka zuwa ga auren nata? Kowa ya riga ya sani. To kai abin da ya ja hankalinka zuwa ga auren kuma ashe babu shi, ƙarya ne. Auren ma zai zama na ƙarya. Wallahi a wani lokaci ma ƙware ya sake ta, dan ba zai taɓa zama da ƙaunarta a zuciyarsa ya kyautata mata ba, dan abin da ya aura bai same shi ba, yanzu kan koyi taras. Dan haka amma saboda mutane muna da ƙarancin yau juna adalci, bai hana wai aka yi ca ita wannan baiwa Allah na gani sai ta ƙara yin bidiyo ma akan masu mata ƙalubale kaza kaza, wanda yake wannan rayin adalci ne. Mai laifi a cikin wannan maganar? Kuma sannan cikon ne ba a yi kokwa? Dan na ta faɗa ta ce 95 95 ko 90% Na mata suna yin wannan cikon. Ƙarya ta ba a yi. Jama'a maza da mata sun san abin da ta faɗa na ana yin cikon haka ne. To ce wadda ta yi idan ka aure ta ka yi haƙuri ka zauna da ita shine laifin? Me zai zama laifi a ciki? Ko kuma cikon ne ba a yi? Ai ana yin cikon. Wanda yake wannan yaudara ce, ƙarya ce. Ko wata ma da aka ce wata yi cikon, tana cikin tafiya za ta sako daga adai ta sahu, kuma abin cikon ya ɗan zamo ƙasa, sai aka yi ƙugun nata yana yau ƙasa. To kaga wani irin ƙugu ne? Yau kana sama, in an jima kana ƙasa, wani irin ƙugu ne wannan? Kaga wannan akwai ƙura a wannan tafiyar. Assalamu alaikum warahmatullahi.